Saboda haka yanzu ka duba, akwai inda duk muka je muka ayyuka da dama, mutane sun gode. Waɗansu kuma mu ma da namu kuskuren ba mu yi tallan aikinmu ba. Mun ɗauka duk abin da kai kayi don Allah, ka taimaka mutane. Amma siyasa abin da ake so shine idan ka yi rijiya, ka yi tallanta, kowa ya san ka rijiya guda ɗaya. Zan iya tuna na taɓa zuwa wani gari a Akwa Ibom, mu manya-manya irinmu dai mun kai mu wajen 30 aka gayyata. Aka sauke mu a wata katuwar hotel, aka kashe kuɗi mai yawa, aka gayyato gwamna da mutanensa duk suka zo. Wani mutum ne rijiya ƙwaya ɗaya ba, ƙwaya ɗaya. Ni a lokacin ma na yi tafi 400. Na je rijiyar ƙwaya ɗaya ce, rijiyar gabaki ɗaya misali ta kai miliyan 1.5 ko ma miliyan 10.5, amma ya kashe hawa miliyan 30
wurin gayyato manyan 'yan siyasa.
wajen gayyato Manyan mutane da sa a labarai da waye. To irin wannan ake so a siyasa wai. Ni kuma na ganin ba shine siyasa ba. Wani zai je zai raba ɗan kuɗi duka bai kai miliyan 2 ko 5 ba, amma ya tara duniya, ya nuna musu an mutum dubu ɗaya, naira 500, 1,000, 2,000 a raba mutane. Duk wannan shi ma ba shine siyasa ba. A siyasa wai ka nemi ka burge mutane, ka bar Allah ya maka tallan abubuwanka. Mu kuma mun yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau alhamdulillah, a yau rana ce ta farin ciki inda muka samu damar zuwa za mu tattauna da uba, jagora, jigo, madubi wanda muka daɗe muna kallon shi a cikin al'amuran rayuwa da siyasa da kuma gwagwarmaya. Sannan kuma za mu tattauna da tsohon gwamna. Akwai ire-ire na da yawa wanda muna dai ji ana cewa ya yi gwamnan Kano, amma ba mu san yaushe ya yi ba, sai dai mu ji a nan ba a tarihance. To in Allah da za mu ji daga bakinsa a yau yadda aka yi zama gwamna da kuma wasu achievement da ya samu na rayuwa da haƙuri da juriya da ya yi har Allah ya kai shi matakin da yake kai. A ranka daɗe, muna maka maraba da zuwa shirin Rayuwata.
To, salamu alaikum. Ina muku barka da zuwa, kuma ina godiya da Allah ya baku ikon kuka zo wannan gida don mu sadu mu tattauna rayuwarmu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Insha Allah.
A ranka daɗe, shirin Rayuwata shiri ne da yake tattaunawa da mutane ire-irenka domin mu ji irin kamar yadda aka fara. Kusan yanzu matasa abubuwa sun ci kurkuɗe, rayuwa ta yi wahala ba kamar irin yadda kuka yi ba. So kusan muna dai kallon ku ne muna sha'awar irin taku rayuwar, amma ba mu san irin haƙuri da jajircewa da kuka yi har Allah ya kai ku matakin da kuke ba. So na san masu kallon mu za su so su ji a menene takaitaccen tarihin rayuwarka da kuma irin gwagwarmaya da aka yi har Allah ya kai ka shiga matakin siyasa.
To, na farko dai an haife ni a garin Gaya, kuma na fara makaranta na a Gaya. Na tafi Birnin Kudu Primary, na dawo Ɗan Gaya Primary School. Akwai wani yana da nake bi, marigayi Alhaji Nura Gaya. Daga Tsangaya Primary School Allah ya taimake ni na ci zuwa secondary school ta Birnin Kudu. Daga nan mai girma Audu Bako ya buɗe makaranta College of Advanced Studies a nan Airport Road, wanda na samu admission ne karatu a nan har na ci jarabawar shiga university ta Zaria.
Masha Allah.
Da na je university ta Zaria, Allah ya taimake ni, na dai sha wahala kafin in samu admission, saboda na yi wani abu ɗaya ko maita ta ce ta sa ko kuma a'a damuwa sai ka yi abu ne. Akwai form da ake cikewa na shiga university, ana sa first choice, second choice, zaɓe na biyu ko na uku, wani course kake so karanta. Ni zaɓi na farko sai na sa architecture, zaɓi na biyu sai na sa architecture, zaɓi na uku sai na sa architecture. Wani da ya gani sai ce, "Kai ka zama desperado, ko architecture za ka yi ta yi duk gaba in ba baka ba." To Allah ya taimake ni, na sha zuwa da yawa. Daga nan Allah ya sa na samu aka ɗauke ni na karatun architecture, na yi digiri na farko, na yi digiri na biyu, na fita na zo na fara NYSC, na zo kuma na fara koyarwa a makarantar Nan Polytechnic ta Kano, a nan Matan Fada. Na yi lecturing a nan yan wani lokaci. Daga nan na bari, na koma mai sana'a mai zaman kaina. Wanda na kafa kamfani da ni da abokanai na, muka kafa kamfanin na zane-zane. Sannan ma muna matasa, ana ganin ba mu isa mu kafa kamfanin zane ba, sai mai kira shi Building Project Development Group. Muna cikin wanda suka tashi a lokacin nan, 1982 ko 81, 82 har 83, kusan muna tashe sosai.
Masha Allah.
Mun yi ayyuka da yawa a Abuja, mun yi ayyuka da yawa a jihar Kano, musamman manya-manyan gine-gine kamar gidan Malam Isyaku Rabiu. Allah ji ƙan rai, Allah ya gafarta masa. Mu muka zana gidan, mu muka so bayan gina shi.
Masha Allah.
In ka je nan Club Road, akwai First Bank, original headquarter ɗinsu, mu muka zana, mu muka duba. In ka zo nan kasuwar Sabon Gari, ko da ke yanzu an sai da wurin, amma Tropical Bank wurin a nan mu muka zana shi kuma muka duba aka gina shi. Da sauran aikace-aikace da yawa na gidaje na mutane da yawa, na 'yan kasuwa lokacin da suke tashe, mu musu gidaje masu kyau na zamani. Har ma ta kai mu za a kawo zanen gidaje. In ka zo nan Abuja, duk gidajen da muka yi na courts, duk wata area court ko court of wannan court ɗin gargajiya, mu muka zana su. Muka shiga ƙauyuka muka duba.
Masha Allah.
Tun ma lokacin waɗansu a ƙarshen ƙauyukan nan suna yawo da ganye. Inda that was early 1980. Muka zana wannan kotu kuma aka gigina da yawa. A cikin birnin Abuja nan muna da su ma gine-gine da dama, musamman babban ginin na Ministry of Defense ta yanzu. Initially ginin Nigerian Port Authority ne, NPA. Competition muka yi da mu 'yan Najeriya kamfani uku da Turawa kamfani uku. Muka yi zanen mu ko na muka zana, ka kallace ta kaga jirgin ruwa. Saboda an ce Port Authority office ne na Port Authority na, so ka zana musu abin da yake da Alaƙa da su.
alaƙa da su.
So da ka zo ma ba za ka tambayi kowa ba, nan ne ofishin masu aiki na jirgin ruwa. To sai muka jirage guda biyu, ɗaya a gaba, ɗaya daga bayan shi, suna docking, sun shigo ruwan Abuja. Suna sauke fasinja. So wannan ta ce basira. Kuma a lokacin nan an ce za a yi zane, yawanci gine-ginen Abuja hawa 100 aka rinƙa yi, hawa nawa. Lokacin da muka zana Federal Civil Service Commission, muka ce mu ba za mu yi hawa 20 ba ko 100 ba. Sai muka zana hawa 20, ai, 15. Sai lokacin da aka kirawo shugaban, ai, minista lokacin da duk architects ɗin Abuja manya-manyan suka zo aka yi mana, muka yi bayani. A cikinsu ma akwai wani malaminmu da ya koya mana a Zaria, sai ya noƙe kada ko za mu yi shirme ya ce ya san mu. Da muka yi bayani muka ce mu ba mu zana dan irin su manyan architects na duniya, waɗansu sun yi bene hawa 100, wani 90, wani 70, mu kuma mun yi 15. Kuma suka tambaye mu me yasa, sai mu ce ai mu Abuja ba dalilin za mu zo mu bene hawa 100. Saboda muna da matsala ta kula da gyara a wuri, misali maintenance. So da haka gwara kuma muna da fili Abuja, fili ne ko ina. So da haka ba New York ba ce ko Paris da aka ce ba fili sai a gini dogo da yawa. To muka tsaya kan kuma daga nan ma lokacin Shagari ya ba da doka cewa kar a yi ma gini ya wuce hawa 17.
Kaga kenan wannan idea taku ta yi.
Eh, mu muka sa kuma Allah ya sa ta yake. Sai malaminmu da ya ga an yaba mana sai ce, "Ah, wannan ai they are my students." Mu yaransa ne. Ka ce eh, ƙwarai kuwa. Aka ma tambaye mu dan sannan mun yi yarinta da yawa. Ko shekara 20 da ina ganin da biyar da bakwai dai ban kai ba. Sai aka ce ina directors ɗin kamfanin? Sai muka ce ai sun yi tafiya Turai, mu suka turo mu zo mu kare aikin. Dan muka ce mu ne za a ce daga nan ma an disqualify namu. Amma aka yaba aikin mu, aka matsa, aka gode. Ko muka ayyuka da yawa ko ina a Najeriya, har local governments da yawa A East su ma mun musu ayyuka, mun yi aiki da Union Bank, mun yi aiki da bankuna da yawa.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillah mun yi aikace-aikace na sana'ar mu.
Masha Allah.
Ita architecture abu ne mai kyau kuma mai ɗan wahala. Da lokacin da na fito nema, na yarda cewa sana'a ce wacce ba za ka rage ka aikin gwamnati ba. In ka ga dama kana da ƙoƙari ka yi zaman kanka. To yasa ga ina gama NYSC, na aiki a Polytechnic, sai na fara zaman kaina. Da wahala lokacin ka fita Abuja ka zo ka nemo ka koma. Na sha wani lokacin barin Kano 12n dare, in bi wannan hanyar in zo Abuja sassafe, a ganni a ofis a meeting, a ganni in samu aikin dan samu, in koma Kano na yi, na dawo na kawo. Na yi ayyuka da yawa a Bauchi, Stadium ɗin Bauchi da Games Village na Bauchi, duk mu muka yi. Haka ayyuka dai da inda ka bi, Allah ya ba mu iko mun shishiga. Mun yi sana'a mu ta zane-zane.
Masha Allah.
Abu ne mai kyau, nace abu ne mai wahala. Ba ruwanka da gwamnatin ka ga dama ka yi aikin kawai, ka sami abincinka, ka tara kuɗinka, ka yi abin da ya dace ka yi.
Masha Allah. To ranka daɗe, kafin na fita daga batun zamanka a architect da kuma irin ayyukan da aka yi. Ya kake ganin kamar masu sana'ar zane-zane a yanzu da kuma irin ku da kuka yi a da? Kusan zan iya cewa duk wannan gine-ginen da ka faɗa har yanzu suna nan, kuma an muka kalle su a yanzu za mu ga suna tafiya da zamani. So yanzu kuma za ka ga salon zane ya zo da wani salo, irin gidajen da ake ba kamar irin wanda kuka zana yanzu ba.
To.
So ya za ka yi comparing ɗin wannan abubuwan, kuma wani kamar ƙwarin gwiwa za ka ƙara wa architect na yanzu akan su ƙara dagewa sosai wurin ƙara basira?
Na farko zamani ne.
Na'am.
Idan ka duba irin motar da ake hawa a da da wacce ake hawa yanzu, ai ba iri ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Da mota ma wacce muke hawa sai an ƙara mata ruwa a hanya. Ta yi zafi, a ta tsaya a hanya a ƙara ruwa a lagireto.
Gaskiya ne.
Babu abin gyaran lagireton, sai a sa sabulu a toshe. Yanzu ko za ka je ka hau mota, ka ce mata kai ni gida kaza. Kana zaune za ta kai ka har gida kaza, har wuri kaza. To ka ga ai ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka a wurin zane mu ma haka ne. Da za a ba mu mu zana gida ko mu zana shi kamar yadda yake a gine. To da wahala sai ka yi waye, ka zana nan, ka zana nan. Idan ka zo bishiya za ka zana ta kai ta ɗigo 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 a wuri. Sai a bishiya ɗaya ma sai kusan kwana kana adanta.
Gaskiya ne.
In ka gama wannan da titi da waye. Saboda haka aikinmu za ka yi gida ɗaya sai ka yi sati guda kana ta Ya za ka yi masa ado.
fama.
In ka yi kai rashin sa'a, malaminka yana zuwa sai ya ce canja wannan, canja wannan, canja wannan. Ka ga ya mai da kai baya.
Gaskiya ne.
Amma zamanin yanzu komai, ina da ofis na na zane, har yanzu ina tafiyar da shi.
Masha Allah.
Ko da na yi gwamna ofis na tafiya, da na zo nan ma ofis na tafiya. Har yanzu kuma da muka gama mun koma ofis ɗin muna sana'ar mu. Don rayuwa ita kanta siyasar in ba sana'a shirme ce. Ko ma me a rayuwa an ce ka yi sana'a ka, kar ka zama extreme wani abu da ba ka da sana'a yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi wannan bambanci, yanzu muka tashi da mun yi zane kawai sai mu ɗora a kwamfuta. Sai ta baka duk abin da za ta baka cikin mintuna kaɗan. To ka ga yanzu abin ya zo da sauƙi.
An samu 3D abubuwa da sauransu.
Kuma akwai competition, akwai 3D, yanzu ma an samu AI. Saboda haka za ka iya zana gida da mutane suna yawo a ciki. Ka canja labule, ka canja kujeru, ka canja waye. Muku duk wannan a da ko me sai mun zana shi. Ko menene, kitchen ne, waye, me, duk sai ka yi. Sai yasa muke kwana lokacin ba bacci muna zane-zane don mu je mu nuna wa shi client namu.
Na'am.
Ya yaba ya ce ya yi kyau. Saboda haka ina kira matasanmu na yanzu, dama ta fi sauƙi saboda za su iya sa cikin kwamfuta su yi generating abin da suke ganin shi wanda ya ba su aikin zai farin ciki. Kullum burinmu shine ya za mu iya taimakawa ko ya za mu burge wanda ya ba mu aikin don gobe ma ya sake samu ko wani ma ya samu saboda shi.
Masha Allah. To ranka daɗe, a cikin irin zanukan da ka yi, wani zane ne wanda har yanzu idan ka gan shi kake jin daɗi, ba don kuma saboda maybe lokacin da kake yin sa ko dai kamar yadda ka faɗa ana shan wahala wurin zane ko wani abu, ko kuma gurin samun aikin ya baka wahala, kun sha wahala kafin ku samu, yanzu kuma Allah ya yi kai ne ka yi shi kuma yana nan yana existing har yanzu, kana jin daɗi in ka gani kana da irin wannan aiki?
Eh, gaskiya da dama ayyuka da yawa in na gansu ina tuna su, ina farin ciki.
Na'am.
Misali wannan shi Ship House.
Na'am.
Na inda Ministry of Defense sojoji suka kori NPA suka zauna a wurin. Mun tashi an yi rigima, an yi abubuwa da yawa, an yi kawo zanen, mun yi competition da Turawa, mun yi da 'yan Najeriya, amma muka yi nasara. So kullum ina tuna wannan wahalar da muka sha, kuma ina farin cikin nasarar da muka samu. So kaga akwai wannan.
Alhamdulillah.
Kuma kamar Allah ji ƙan rai gidan Isyaku Rabiu, challenge ne mai yawa. Saboda lokacin da aka kira ni na yi zanen, sai ake ce ai na yi yaro da zan masa zane ƙaton gida. Kuma aka yi na rashin sa'a, sai Allah ji ƙan rai Mai Daribi sai ya zo wajen Isyaku Rabiu, shi ma yana gina gidansa har da ɗakin gwal da waye da waye.
Tofa.
Sai ya ce da Isyaku Rabiu, ni ina nan fa gidana, ka san na yi nisa na fara. Isyaku Rabiu sai ya ce da Mai Daribi, wannan ne wanda yake mun zanen gida. Sai ya ce, kai, wannan ta yi yaro fa, ya za ta ba wannan aiki, ta yi yaro. Sai ya ce shi nashi mai zanen shi Italian ne, kuma yana da experience no a wani lokacin ba na shekara 30 da wani abu yana zane-zane.
Tofa.
Saboda haka wannan yaro ne, mai za ta iya yi? Sai na ce masa, to ai alaga ta ayan guburo, ai ni ina zane da tsarin Musulunci, shi kuma Italian tsarinsa na Bature yake. Yanzu ka ɗauki gidanka, gidan mata huɗu ne, amma kowace a gidanta da gate da komai da za a shiga kafin ka shiga gidanta. Saboda haka kuma Isyaku Rabiu duk girman gidansa ɗin nan ɗakuna sun fi barkatai. Ta ƙofa ɗaya nan mata suke shiga, ta ƙofa ɗaya can shi baƙin suke zuwa. Saboda haka in dare ya kulle ƙofa, ya kulle wancan, kowa ya san matan gidansa da iyalansa suna cikin farfajiyar da ba wanda zai iya fita. Na ce amma naka ran alaga ta alan guburo, sai ka ɗauki mota za ka je wannan gida, sai ka ɗauki mota za ka je wannan gida. Haka dai. Sai ce, kai, wannan yaro kin cika shirme. To haka dai aka yi irin wannan, za mu iya tuna irin wannan abubuwa da yawa da ayyuka da muka yi a wurare da yawa. Mun gode Allah, kuma na tuna wa'annan projects ɗin kullum na gani.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara nasara da lafiya.
Amin ya Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tattaunawa da tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata wanda ya hawa huɗu a duk dai a cikin jihar Kano. Kun ji ɓangarorin da suka shafi ɓangaren ayyukansa, wato kamar kafin mu shiga ɓangaren abin da ya shafi siyasa. To a daidai wannan lokacin kuma za mu yi masa tambayoyi akan abin da ya shafi siyasa. Musamman tambayar da tafi burge ni shine kwakulo muku bayani akan yadda ya zama gwamnan jihar Kano da kuma irin abubuwan da ya bayar a wannan lokacin na ci gaba a wannan jiha mai albarka. A ranka daɗe, yaya aka yi aka shiga siyasa ana cikin bayan an gama aikin gwamnati, kuma an samu nasarori masu tarin yawa a kamar kamfani da aka bunƙasa, kwatsam kuma sai aka tsinci kai a siyasa? Ta yaya aka yi ka zama gwamnan Kano?
To na farko dai Allah ne mu. Ban yi siyasa da na yi da Ubangida, amma ban yi siyasa a yaron gida ba. Na tunkare ta kawai da kasada kuma da dogara ga Allah. Na farko an yi jam'iyyu da yawa, mun shiga waɗansu da yawa, kuma 'yan garinmu sun sa ni a siyasar saboda sannan na samun kuɗi na zane-zane. Don ban fi shekara 27 ba na fara riƙe miliyan 1 tawa ta kaina.
Masha Allah.
To kaga a wani lokacin ba ƙaramin abu ba ne. To da haka nake taimaka a local government ɗina, musamman wajen zane-zanen, wajen taimaka al'ummarmu, ko gina kwalbati, mutanen ƙauye za su tsallaka, mota za ta tsallaka, babur zai wuce, ko gyaran library a makarantu na primary school, ko sayan littattafai ko waɗansu abubuwa. So mutane suka gane cewa ai yaron nan muna ganin an sa shi a gaba zai yi mana abin kirki. Because baya ma siyasar, amma yana mana aikin da zai taimaka. Mutane za su zo neman kuɗi, guduma na abinci ko wani abu, ka ɗauki ₦20 ka ba su, ba ƙaramin kuɗi ba ne wani lokacin.
Gaskiya ne.
Ya ce wani a ₦20 20 yake bayarwa, ina buga kuɗi yake kome. To amma wannan da inda ka ba da 10, 100 za ta dawo insha Allah. To so da haka wannan sai ta sa mu aka fara tunanin yin jihar Jigawa. Ni kuma ni ne na zana map ɗin, na ɗauko local government, local government, na haɗa sun tada map ɗin jihar Jigawa, saboda muna ganin Gaya da Wudil da Garko Da Takai da Sumaila duk za su shigo cikin ƙari akan jihar Jigawa ta yanzu. Ba mu sako Kazaure a cikin tsarin ba, mun bar Kazaure a jihar Kano, Kazaure Roni da sauransu. To anan na fara hulɗa da mutane, muka sassaba da su, da su tsofaffin 'yan siyasa na baya zuwa na yanzu, duk mun saba da su akan haka. To wannan abu shi ya jawo na fara hulɗa da manyan 'yan siyasa, har na zama aka zo aka yi taro na jam'iyya ta NPN, na je taronta da su Aminu Wali, duk muka zama mu yaransu ne. So da aka fara siyasar dai. To muna cikin bayan an Babangida, President Babangida ya yi jam'iyyu guda biyu, da NRC da SDP. Karambani na sai na ce ni NRC zan yi. Karambani ne saboda mutane SDP ta fi ƙarfi a jihar Kano gabaki ɗaya da Jigawa. To amma ni sai ce NRC zan yi. Na ce ga jam'iyya mai fari, ka tafi kana wani abu kore-kore da wani doki, dokin ɓaci ake ba da sauransu da. Saboda haka sai Allah ya taimake na shiga. So sai nake kewayawa ƙauyuka na ibi ‘'ya'yana, ‘'ya'yan yayuna, mu tafi da su campaign har dare. Wani lokacin da azumi muna tafiya, ba za mu dawo Kano ba sai wajen ƙarfe 3 zuwa 4 na asuba. Maza sai mu ci abinci kafin mu yi sahur. So wata rana na shiga ƙauyuka, na shiga wajen ƙarfe 1 taya mu ta fashe.
To fa.
So ba mu dawo sai muka ɗaura spare taya. Sai wannan ɗan nawa yake cewa, "Baffa, kar fa wannan taya ta kuma ta mana tsaya, za mu je mu ci abinci kafin asuba." Sai na ce masa mu tafi, Allah ne yake. So muna hawa bakin titi, mun baro titin ƙauyen, mun hawa kwalta ta zuwa Maiduguri zuwa Kano kenan, sai kawai ɗaya taya sai ta fashe fam.
Subhanallah.
Ce subhanallah. Sai muka ce yanzu ya za mu yi? Ga dare ya wajen kusan ƙarfe 3, ga taya ta fashe, ba mu da spare, da jack da sauran da an ba spare taya. To muna wannan tsayawar, muna ta tunanin mun tura ƙauye a je a taso wani mai faci, amma shi ma na can wani ƙauye, an ɗauki babur an tafi a ɗauko shi zo ya mana facin taya mu samu mu tafi. In kuma yana da tube wanda ke da wahala ka samu tube, sai dai mana faci. To muna tsaye sai yaron ne ke cewa, "Wai baffa, wannan wahala da muke sha haka, ka fito ka nemi gwamnan Kano ma." Ina kallon sa ce, "Baka da hankali. Ina yaro da ni haka, kuma wani kuɗi na tara zan zo ne gwamnan Kano?"
Na sarki.
Sai ce, "Ah, ba Allah ne yake yi ba? Allah ne yake yi. In kana da shi ma baka da shi, Allah ya za ka yi sai ka yi." Sai ce kuma wannan ka yi gaskiya. Sai na istighfar ne ta tuba, Allah ka yafe mana wannan magana da na yi, kuma Allah ya sa ta zama alheri. Shikenan muna gama wannan magana sai Allah ya kawo wani daga a wani wajen ƙarfe 3 na dare fa, da Peugeot irin tamu 505, irin ta wacce ake saya tourist a Niger. Yana ganin mu sai ya tsaya, sai ce, "Me ya faru?" Ce taya ce ta fashe, ba mu kuma da spare, spare ma ta fashe. Sai to bari mu ba ku spare ta ku ɗaura. Kuma shi kaɗai fa. Bari ba mu spare mu ɗaura, muka ɗaura spare muka taho Kano. To tun daga wannan kwana 3 muna ta campaign, muna ta campaign, sai na sami kwanciyar hankalin cewa wataƙila Allah zai yi. Saboda sannan Kano da Jigawa tana haɗe, kuma ƙarfi na ya fi ƙarfi a Jigawa. Birnin Kudu tamu ce, Dutse tamu ce, da Haɗeja tamu ne. Duk wannan lokacin muke Kazaure haka, duk wannan lokacin da muke ta tunani namu ne. Cikin birni muna da kusan wani kaso, amma Kano ta Arewa kusan ba mu da wani ƙwari a wurin. So da haka sai nake kimanin muka samu ƙuri'ar ta Jigawa misali zuwa wa'annan garuruwa, muka haɗa su Dutse, su Gaya, su ina ne muka yi wannan, ina ganin wata zan iya cin zaɓe. Shikenan muka daura muna ta haka. Can sai aka Babangida sai ce yayi jihar, President Babangida sai ce yayi jihar Jigawa. Sai muka fara murna cewa ni ne gwamnan farko na Jigawa, saboda Gaya za ta shigo ciki, kuma duk Jigawa nan kusan mutane ne, chairman local government duk har na Birnin Kudu, chairman na Birnin Kudu NRC ne da sauransu.
mutanen kan
A'a, kawai katsan sai aka zo aka faɗi Local government da suke Jigawa. Da ƙani ɗana yana tsaye a gaban talabijin, sai ya ji ana ta faɗa, sai ya ji babu Gaya, sai tik ya faɗi a ƙasa. Shi wanda ya ce fa ne gwamnan nan.
Allah sarki.
Sai ya ce a ranka babba ba za mu yi gwamnan ba kenan. Na ce to a duk ƙarfin mu a wannan sabo a Jigawa yake. Sai na ce ba kai ka ce Allah ne yake yi ba? Kuma yanzu ni za ka gaya mu ba zai yi ba? Na ce Allah ne yake, mu zuba ido mu sa shi a gaba. Duk da haka ba mu damu ba, muka yi ta kamfen namu har Allah ya kawo. Ko wata rana, Allah ya ji kare Abubakar Rimi, yake cewa yanzu wannan yaron Kabiru shi zai gwamnan Kano, shi bai san wahalar Kano ba ne? Kama danka masa kujerar takarda a ce ya ci shine gwamna, in ya fara gudu sai ya wuce Gaya a ƙasa. Wani gudu sai na wuce har Gaya a ƙasa saboda tsoro. To kaga wani kuma da yake Allah mai yin sa, shi Alhaji Abubakar Rimi, Allah marigayi, Allah ji kansa, shi ya taimaka min na ci zaɓen gwamna kuma.
Allahu akbar.
Allah kenan. Kuma ya zama ita Kano ɗin da take da SDP da ƙarfi, sai zama nan ne aka samu NRC ta yi gwamna. Ita kuma Jigawa inda NRC take da ƙarfi, sai zama SDP ce ta yi gwamna, wanda Alisa da ya gwamnan Jigawa. So da haka abu ne na Allah, haka abu ya taso, haka muka zama kusan shekara 2 kafin soja ya kore mu. Kuma mun taka rawa mai yaro gudan iyayenmu a gwamnan a Kano. Mun yi abubuwa da yawa wanda yake muna alfahari da su, kuma waɗansu har yau ana yi.
Alhamdulillah.
Ana yi mun irin habaici na siyasa, a ce Kabiru Gaya gwamna mai insha Allahu, kuma aiki na Jigawa ba irin wannan ba. Ni kuma na yarda cewa duk abin za ka yi a rayuwa, in baka ce insha Allahu ba, to abu zai yi ba. Manzon Allah ma an ce masa ya ce insha Allahu, ba na wani Kabiru Gaya. Saboda haka magana ta da zan yi sai na ce insha Allahu. Saboda haka a wannan malamai suna farin ciki da ni, kuma yara matasa sun ɗauki su ma komai za a ce sai a ce baka ce insha Allah ba, sai ya ce insha Allah. To har ma ta kai ana Kabiru Gaya mai insha Allah. To kaga wannan babban nasara ce da kake sa zuciya a wurin ɗan adam, ko har matasa har manyan su rinka insha Allah kafin su faɗi wani abu. Duk ayyukan da zan yi na gwamna, alƙawari da na yi ina insha Allah, kuma Allah ya nufa alƙawarukan da na yi ina cika su. Saboda haka da muka zo gwamnati muka fara wannan, akwai abubuwa da yawa da muka ga cewa ya kamata mu yi. Misali, kafin mu zo, Kano tana cikin bala'in tashi hankali. An yi wani rikici na bonki a cikin ko wani ba ne, wani Kirista da ya zo Kano, aka yi tashi hankali, aka yi tawaye, aka yi ƙone-ƙone da yawa. Ni kaina sannan a hanyar wajen Bebeji zuwa na muka kwana kafin gari ya waye tukuna muka ƙaraso, da mu da duk 'yan siyasar mu da muka towa a nan muka ƙaraso Kano. So wannan ya sa mun shiga cikin damuwa. Kuma lokacin da na hau gwamna an sani da insha Allah, kuma da wanda ya kama na musulunci dole mu tsaya mu yi. Saboda haka ana rantsar da ni, na ce musu daga wannan rana na sa doka gidan rediyo su rinƙa kiran sallah a rediyo, a yi ta asuba, a yi ta azahar, a yi ta la'asar, a yi magariba, a yi isha. Duka dalili saboda lokacin nake campaign, Fulanin ƙauye za ga kowa da rediyo a gefensa ya ɗaura, yana yawo da ita, yana jin labarai, yana jin waƙoƙi, yana kiwon shanunsa. Mata kuma a gida kowace za ta tana girkin rana, za ta buɗe rediyo tun sassafe, rediyon nan tana ta yi har sai dare ya yi ta kashe. To kuma ba lokacin sallah ya yi, mace tana cikin gidanta ba ta ganin ina rana take, azahar ta yi ko ba ta yi ba. Su kuma Fulanin nan suna yawon su, ba su damu su san cewa azahar ta yi ba. Amma hakkina na shugaba a wannan lokacin shine na faɗa mutane lokacin sallah ya yi fa. Idan ka yi na samu lada, in ba ka yi ba kanka. To wannan ya taimaka mana ƙwarai da gaske da muka yi wannan. Kuma banda wannan mun zo mun yi kiran sallah, mun sa a ranar Juma'a lalle gwamnati tashi 12 rana. Abin da ya sa shine ina da misali ko ma'aikata a nan ministry ko a gidan gwamnati suna da 'ya'ya misali a Rijiyar Lemo ko a hanyar Jogana. Kaga duk wanda ka tashi ƙarfe 1 kafin ya je gida ya ɗauki 'ya'yansa a je masallaci, to lokacin sallar Juma'a ya wuce.
Gaskiya ne.
Kuma ba zai sa 'ya'yansu aƙida ta yin sallar Juma'a ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka muka tashi 12 rana ake tashi ran Juma'a, saboda kowa mai ofis zai tafi gida ya ɗauki wanka ya shirya da 'ya'yansa, su munna za su bi babansu zuwa masallacin Juma'a. Babansu za ta yi munna ta yi musu wanka ta shirya su tafi masallaci. Kaga wannan tarbiyya ce kyakkyawa ta addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Kuma lokacin da muka zo, Mun san gwamnatin Kano ba ta ɗaukar gasar karatun Kur'ani. Amma da na zo a gwamnati na ce duk abin da ya shafi gasar Kur'ani na yara da za a yi da kai su Musabaka kenan, ni zan ɗauki nauyin abu, gwamnati za ta ɗauka.
Musabaka kenan.
So da haka muka fara daga nan, har yanzu na ganin gwamnatin jiha take ɗaukar wannan abin.
Masha Allah.
Kuma da dama muka yi wannan, muka taimaka wa yaran mu suka tafi Saudiya suka yi karatu, suka zama na ɗaya a duniya ma. To kaga aka ni har yanzu a sani na ina ganin babu ƙasar da ake karatun Kur'ani fiye da jihar Kano a Najeriya, ba ma Najeriya ba, a duniya.
Masha Allah.
Saboda duk yarinya karama za a ganta ba kai da ta je gidan miji mata aure ba, ta sauke shekara 5, shekara 6. A nan ne muka sami ana wannan gasa. Wata rana aka samu wani malami, na gan shi, aka ce makaho ne, kuma shine mai kula da yaran nan da suke karatun Kur'ani. A'a, da wata yar shekara a izo 2 dai, ita ce ta yi na ɗaya. Na ce wannan makaho ne yake koyarwa? Sai wani sai mu raɗa shi, ranka ya daɗe, a gidan haya yake zaune. Ce subhanallahi. Nan take na kirawo MD na housing, na ce masa a nemo gida mai ɗaki shida sama da ƙasa, a haɗa gida ɗaya a bashi.
Masha Allah.
A nan take muka bashi gida. Nan take muka ce musu a tara masa kuɗi.
Masha Allah.
Nan take wani ɗan kasuwa ya bashi Peugeot station wagon. Haka dai Allah ya ɗaga mana shi, kuma shi ma ji daɗin yin bitar da yake koya yara.
Masha Allah.
Har muka samun ta ci gaba na irin wannan sauka na karatun Kur'ani.
Masha Allah.
Kuma a nan ne muka zo muka ɗauki, akwai wani gida kusa da School of Management, kusa da Magon Restaurant. To a kan kwana yake, shi za ka shigo nan ka taho nan wajen matan fada. To wannan gidan mun samu labari ko mun gani mun sani ba a meeting da shi sai tsakar dare. Wata rana ƙarfe 1, 2, 3, manyan mutane zo da ko ina ga manyan motoci na wani lokacin, marasandi da suwaye da suwaye. Suka ce, a meye wannan? Sai aka ce ai gidan yan secret society ne. Na ce ina gwamna mai insha Allah kuma ina abu musulunci a ce akwai wani gida na secret society ko waye.
Akwai irin wannan gidan. Na'am.
Nan da nan na duba, na ce kirawo DG na wani lokaci na lands, na ce wannan gidan ya yake? Sai ce a ranka da certificate ɗinsa ma ta gidan ta ƙare. Na ce duk kuma gida da fili da certificate ta ƙare, to ya dawo na gwamna. Tunda ana baka fili shekara 30 ko shekara nawa, za in ta ƙware baka je ka renewing ba, to gida ya yi lapsing, ya koma na gwamnati. Sanda na tashe su daga wurin, na zo na kawo Alhaji Kare Marigayi Sa'idu Bala, na ce shine chairman, shine commissioner na addini. Ban ce addinin musulunci kawai ba, don ina san muna da kiristoci, amma wani kirista ne zai zo ce gashi kaza kaza? Saboda haka muka zo muka buɗe wurin nan, muka tashi ko muka kwashe kayan da suke ciki, aka fanti, aka gyaggyara. Yanzu shine, har yanzu shine Ministry for Islamic Affairs a wannan wurin. Kaga a nan ma ba ƙaramin kyakkyawa muka samu ba, eh, kan kwanan nan.
Masha Allah. An samu nasara kan kwana. Kwarai da gaske.
To in ka ɗauka kuma akwai abin da muka taso muka zo muna ranar da aka rantsar da ni, na san kafin in zama gwamna ana da matsala, ana da wata hukuma da take kama dabbobi a titi, take kama masu sai da kaya a titi. Ka ga mutum ɗan kayansa duk ba su ₦1,000 ba, amma an bi shi a guje, an ƙwace kayan, an kuma kama shi, an masa tara na jarin da ba shi da shi. Ko haka dai muka ce to mu dan me za a wa'annan mutanen za a yi musu haka? Na ce ko mutanen Allah ya sa ba ma sun banda sun zaɓe ni ma, a'a, hanyar abin suke nema. Yanzu misali in ka ɗauki wannan mutanen da suke talla a bakin titi a wani lokacin mu fa, idan rikici ya taso, to wanda suke kan titi suke talla ba za su saki kayansu ba su je su shiga demonstration da ake na tawaye ba. Za su kare wannan kayansu, kuma irinsu za su wuni suna yawo kafin su sami 1,000 ko 500 ko wani abu. To kaga in dare yayi sai je su yi bacci. Amma in ka hana su wannan sana'ar, to da rana bacci za su yi, da dare kuma sai su damu masu gidaje, su damu gwamnati, su hana kowa bacci saboda shiga sace-sace. Ɗaya a ci waɗansu a cikinsu ma sun shiga sata, mai gida ya gane wani, don ba hankali ba shi wannan zai kashe shi, Kuma ya fara zama kila. Ya to irin wannan duk muka zo muka ce domin hana ruwa ruwa. Waɗansu kuma irin ɗan sana'a suke na kashe tumatir da waye da waye, su ma za a ga ba su sana'a amma sun samu sana'a yi. Saboda haka waɗansu 'yan boko suka ce kaga Kabiru nan ya zo ya ɓata mana gari, ya sa mutane sun cika titi suna ta sai da kaya, ana kaza kaza, Kano ta fili ya ba fili a Kano a wajen motoci za su wuce. Na ce to motoci muke so su wuce ko kuma mutane muke so su rayu? So da haka wannan manzo ce na hana ruwa ruwa. So da haka abubuwa da yawa da muka hana, muna gwamnati mun taimaka, kuma a musulunce mun yi abubuwa da suka dace.
Masha Allah. A ranka daɗe, kamar wasu irin manyan nasarori aka samu a lokacin da ake kan wannan gwamnatin kafin zuwan sojoji?
To na farko dai da dama mun samu ci gaba.
Na'am.
Misali maganar ruwan sha. Ko a debate da muka yi kafin zaɓe na zama gwamna, mun yi debate da mai girma Alhaji Kansa marigayi Injiniya Magaji Abdullahi. To muka yi magana akan ruwan sha. Na yi gaya musu Kano a lokacin nan ban zama gwamna ba, ba mu da 15% na ruwa da ake samu a Kano. Haka ta kan Goron Dutse ruwa baya hawa. In ka harbo daga Challawa baya hawa. Na biyu kuma a kewayen Kanan hatta zuwa Hotoro ba mu da ruwan sha. Haka dai wurare da yawa babu ruwan sha. Haka Kurna babu ruwan sha. Haka in ka tafi hanyar Haɗeja Road, shi ma nan babu ruwan sha. So ɗan kewaye kaɗan nan ake samu. So da haka sai na ce musu ni in Allah ya yarda na zama gwamna zan tabbatar da an samu ruwan sha a jihar Kano kuma al'umma za su amfana. Kuma na ikon Allah ɗin sai Allah ya bani Ya bani, ya mun ba ya bani ba, ya mun hanyar samun ruwan sha a Kano.
gwamna.
Na je ita Challawa, muka je muka gyara ta, muka sa mata manyan-manyan injina, muka sa mata waɗansu abubuwa na tatar iska da tankuna manya-manya. Ya zama na kuma kullum ina zuwa. Kai ƙarshe ma yadda na samu irin ɗan walkie-talkie ɗin abin magana na Challawa, sai na ajiye a tebur ina duk abin da suke yi Ina ji.
kana ji.
So da haka don wata rana ma san ina ji ɗin, sai wani yake magana rijiya ta kaza ta lalace, mai ana kiran wane ya zo ya gyara, ya ƙi magana, wa yana ina? Can sai sa baki na ce ina mai wannan aikin ne, a je a nemo shi da Allah. Wani sai mutum ce kai waye wannan kake sa mana baki a cikin maganganunmu na gidan ruwa? Sai ce Allah baka haƙuri, Kabiru Gaya ne. Sai ce a'udhu billahi, bai sake magana ba. Suna zaune sai ga sun ga MD, kwamishina na ruwa, duk sun je sun ga wurin. To tun daga sanar na gaya musu ina fa riƙe da wannan abu, in kuna yi zan sani. Saboda haka muka yi sa'a ruwa ya fara hawa kan tanki ya kuma fara zubowa. Muka samu irin tsofaffin ma'aikatan ruwa na da wanda hanyoyin da duk an ba rufe, muka ce da Allah ku zo ku yi aiki a ƙarƙashin ofis ina na gwamna. Ga motoci na ba su sababbin pick up da su suke kewayawa suke wannan aikin. Ya zama ruwa ya fara samuwa. Na tabbata har su Kurna, su sunan sun wannan Mil 9, su hanyar wajen gidan baban kwawan rigayi, har wajen su Jogana ana samun ruwa. Nan Hotoro an fara samun ruwa, muka sa inji a nan ya ƙara harba musu ya tafi. Mun ɗauko ruwa daga wutan ruwan Wudil, matatar ruwa ta Wudil, muka gama ta muka haɗa ta, muka rinka harbo ruwa daga nan zuwa har wajen Lahadi Makole, har zuwa garin Wudil, har zuwa Gaya da sauransu. So duk mun yi aiki sosai wajen tabbatar da an samu ruwan sha. Kafin ka ce shekara 3, wata 3 kai, ko ina an samu ruwan sha a Kano. Dan na iya tuna wata rana je gidan marigayi da yamma ko wajen bayan magariba haka, sai ki ta mai girma gwamna, na ce ranka ya daɗe. Ya ce ka sa ni jiya da asuba aka ta kafin asuba an taso ni. Na fito na ga tikken da tikken awaki da tumakai suna ta kuka. Sai aka fito da shi. Sai aka ce ai ga su duk suna cikin ruwa. Tankin kan famfon da ya shekara wajen 7 ba ruwa. Amma ɗan mai da shi tikken dabbobi, ruwa an ji ruwa yana zuwa. Kuma ya zo yana tumakai suna ta ihu suna da awaki da ba sa son ruwa. Sai ce gwamna, to mu wannan ruwan shekara 7 bai shigo garinmu ba, bai shigo cikin gidan nan ba.
Kan wannan famfon ya fi shekara 7 bai aiki ba. Allah ya sa zuwanka an samu. To kaga wannan muka yi ta samun labari wurare da dama, muka sa aka ringa ana ta buɗe hanyoyin ruwan, ruwa ya samu. Ina har duka wata 3 nan har na sauka da gwamna, ruwa yana nan. Har bayan wata nawa ma na bar gwamna, ruwa yana nan. Saboda haka mun gode Allah, ruwa ya samu a Kano lokacin da muke gwamnati. Kuma zan iya tuna wata rana na je gidan President Babangida bayan mun sauka daga mulki ko bayan an kore mu. Ina zuwa gidan sa ce, "Kabiru, an ce ka ba da kayi handing over amma ba ka ba da makullin ruwan Kano ba."
Tofa.
An ce da makullin ka. Na ce, "Ranka ya makullin ruwa makullin da shi?" Na ce ba makullin. Ya ce, "Ai babu ruwa yanzu a Kano." Na ce na samu labari babu ruwa yanzu. Kuma na ce to ai shi mulki ba wai ka sa iya ma'aikatan su yi maka aikin ba, kuma to ka zuba ido, kuma kai ma ka san me ake yi. Na iya tuna wata rana ruwa ya aka ɗauke ruwa wajen kwana 2, 3, ni kuma bana garin, na tafi Ilorin wani taro. To ina dawowa, duk inda to wajen Akija na wajen yan kasuwan nan masu motoci za su zo su tare, "Barka da zuwa, barka da zuwa, an yi tafiya a dawo lafiya, Allah ya kiyaye." To kullum na yawa Kano bana sauke glasin mota na na baya complete. Ina ɗan rage kaɗan da ba za a gane ba. Ko an kunna AC, ina ɗan rage glass na ji sound. Ina zuwa wajen Trump sai wani ya ce, "Ranka ya daɗe, shegu sun kulle ruwan, yau kwana 3 ba ruwa." Sai in ce da ADC, "Ka ji wannan abin da ya faɗa?" Kafin mu ƙara round about ɗin Triumph. Sai ce, "A bai ji ba, ranka ya daɗe, ka yi azumi kuma yau Alhamis, kuma ruwa za ka sha yanzu. Mu wuce mu tafi gida ka sha ruwa, ranka ya daɗe. Amma ni ban ji abin da ya faɗa ba." Na ce, "To ƙarya kake." Na ce ka yi over over, ka sa a kirawo kwamishina na ruwa, a kira MD, a kira su duk same ni a Cala. Daga nan kwanar Trump kai kwana ka bi ta Mayanka ka tafi wajen gidan Isa Kabi ka tafi Cala. Haka muka yi kuma. In takaita maka, ban baro Cala ba sai wajen ƙarfe 2:30 na dare. Duk wani appointment na wannan na soke shi. Abin da ya faru ashe akwai wani pipe da aka sa tun farkon buɗe gidan ruwa. Aka sa pipe ɗin, to pipe ɗin sai ya zo ya fashe. Pipe ɗin nan kuma irin katon pipe ne wanda yake ya kai kafa 4 ko 5 girmansa diameter, so za ka yawo a ciki. Na ce to yanzu wannan ya za a yi? Ai ranka dai sai dai mu kulle ruwan, kuma sai mun zuƙe ruwan da yake daga wajen hawa wajen tankin Goron Dutse ya dawo ya fita ya koma, an dawo da shi ko a mai da shi rafi ko a sayan za a dai, amma duk sai an ebe wannan ruwan kafin a yi walda. Na ce to kuma tanki pipe ɗin yana can ƙasa, sai an haƙe an yi waye. Na ce to ai dole haƙe a yanzu kuwa. A daren aka je aka samu irin mashin ɗin nan, excavator mai haƙa ƙasa ko rami, aka zo aka yi. Na sa kujera an zauna, ko ruwan ban tunani ina jin yunwa ba. Aka zauna aka yi ta aikin, aka yi waye, ba gama waldan nan ba da ciro pipe ɗin da sa wani har sai wajen ƙarfe 2. Aka haɗa. Na ce to kun haɗa ya gyaru? Eh. Da ɗan kuɗi na dan dawo da su na tafiya, na ce duk a raba musu. Ba wani kuɗi ba ne, mun da baya kai 50,000. Na ce a raba ma'aikata. Saboda haka aka ji daɗi. Ban bar wurin nan ba sai da tabbatar an harba ruwa ya tafi ya hau kan Goron Dutse ya kuma gangaro. Ina tafiya a nan wajen Sharaɗa sai na tsaya. Na ce za tsaya. Muka buɗe wani famfo da yake kawo ruwa a wurin. Na buɗe na sha ruwa, na ce to alhamdulillah.
Ruwa ya yi.
Tukuna na je gida na kwanta. So kaga wannan mun samu ci gaba a ƙwarai. Kuma na biyu, mun sami matsala ta raba jiha, gado na Kano da Jigawa. Saboda haka mu muna da 56%, su suna da 40, mu muna 54%, suna da 46%. Saboda haka da gidan Murtala da gidajen da ake na gwamnati a Kano barkatai, duk Jigawa tana da kashi 46. Haka gidan Murtala tana da 46. Gidan Abubakar Rimi, wannan gidan university nan, tana da kashi 46. Reka, kamfanin Reka tana da kashi 46. Makarantu da gidaje da muke da su a Kaduna da gidaje da muke da su duka.
Duk dai wata kadara ta jiha.
Kadara ta jiha. Gwamnatin Jigawa tana da kashi 40. A wannan lokacin muka yi mitin da shi gwamna na lokacin da Babangida da ni, aka yi mitin, aka ce to nawa ne asset ɗin da za a ba su? Aka yi lissafi asset wajen miliyan 800.
Ta wannan lokacin.
Ta wani lokaci ba an ka ce biliyan wata 800. Sai ya ce da President Babangida, to yanzu za a zo a yanka gidan Murtala ne kashi biyu, a sare rabi a basu, ina su kashi, ni zan biya su kuɗin. Sai gidan Rimi, ni zan biya su kuɗin. Bagauda Hotel ma ita ma da duka tamu ce ta Kano da Jigawa, na ce ita ma zan biya kuɗin. Sai Babangida ya ce, wai ina kake da kuɗin za ka biya? Na ce ranka ɗaya, za mu san da za mu yi da kuɗin kake bamu na jiha, za mu biya. Sai ya ce, to Ali Sa'ad, kai ka yadda a ba kuɗin ka je kai gine-gine? Aka ce eh. Gida ɗaya muka rumusu kawai a nan Kano na Commissioner gidan gwamna da yake saka. Duk sauran sai ya zama ya dawo hannunmu, da duk abubuwan da yake na Kano ne a dunkule, hatta gidan zoo namu ne gabaki ɗaya. So da haka abubuwa da yawa dan sai ya zama na cewa ni na sami ci gaba, wani abubuwan na a lokaci na sun zama mallakar Kano kuma an fara biya. Shi yasa lokacin da ake cewa gwamna mai insha Allah Kano sai aiki sai Jigawa, na ce to Allah sa fara gidan Murtala da waɗannan gidan da muka sassaya su kuma a nawa suke tun lokacin Audu Bako aka yi su waɗansu, amma gashi yanzu na zo ni na saya na biya. Na zo kuma na zo akwai ai wurare gayyuka da ba su da hanya a zamaninmu ne. Ka ɗauka misali Dawakin Tofa ko Tofa kanta, kai ba Dawakin Tofa, ai ba ta da hanya. Kuma Allah ji ƙare Maitama Sule ya representing wannan local government ɗin a federal legislature, amma ni zo ne musu wannan kwalta da sauran so ayyuka mun yi da yawa. Akwai guraren da duk musu wutar lantarki. Akwai wannan gari a Tsanyawa, sunansa 'Yan Mamman. Na je lokacin campaign, Fulani ne masu kiwon shanu manya da shanu, masu arziki ne mutanen garin, amma ba su da ruwan sha. Rafi ne haka, a nan ake shan wannan ruwa, a nan ake shanu suke sha, a nan dabbobi suke sha, a nan kare yake shiga, a nan yake fitsari, a nan ake wanki, a nan ake komai. Ruwan za gan shi brown brown, ƙasa ƙasa. To na je lokacin campaign ina neman gwamna, aka ce to ga ruwan da muke sha, amma in ka zama gwamna za ka yi mana hanyar samun ruwa mai kyau na rijiya. Na ce Allah da zan yi. Aka kawo ruwan sai na sha, ne bismillah na kurba, ba abin da Allah ya sa na ya same ni. So da haka irin wannan mun yi abubuwa ci gaba da yawa. Nan muka fara yin rijiya mai aiki da hasken rana. So na san na sa musu rijiya mai inji, yaushe sun gaba da kuɗin sayan inji, dan inji ya buga yaushe za a zo a gyara inji da sauransu. So irin wani abubuwa da yawa mun ɗan yi. Mun zo mun yi aikin tituna da yawa, kamar Warawa na ɗauke ta lokacin gama ina ce yar gida, mun musu aikin noman rani wanda sun samu hanyar amfana ta wannan wurin da yawa. Kuma cikin birni da akwai matsala na irin 'yan ɗaukar amarya. To amma in kai provide, in ka ba da fitila, street light, za ta taimaka ta yi maganin wannan. Tun da yara maimakon sire 'yan ɗauka amarya su buge su su kaza, to kaga an sa street light, mutane za su fito su kasuwanci. To muka sassa street light a tituna da yawa wanda mutanen Kano sun farin ciki. Gwamna ya kawo fitilu ya sassa ko ina da haske. Ba musamman wata fitila mai sola ba lokacin. Sa muke ko muke ƙoƙarin NEPA suke ba mu wuta akan titunan nan, muke dan ba su abin za mu ba su. To saboda haka an yi abubuwa da yawa. Akwai ma wata transformer da take ba wa Kano, Niger daga Katsina Wuta, sai ta ƙone, ina gwamna.
wuta.
Saboda haka na tafi na gaya president, ya ce ai Kabiru, kai ma ka fara zama ɗan cuwa-cuwa, ka je kai cuwa-cuwa ka samu wuta. Na tafi Lagos, aka samu wata ƙatuwar transformer an kawo ta, amma ta wata jiha ce. Na ce ai duk yanda za a yi sai an kai ta Kano, wannan transformer ta ƙone. Minista na fawa da waye da waye duk muka haɗu, aka yadda aka tura a Kano. Ita transformer irin wata mota daban ce take ɗaukar ta. Kuma da Kano zuwa, daga Lagos zuwa Kano ya ta yi wata ɗaya da wajen kwana ko Eh, a hanya sai a tare hanya, ba ta yawon dare ba, da rana ne kuma sai an tare hanya, sai an yi waye, tayoyin nan sai an canja, da dama sun mutu da sauransu.
tana tafiya.
To da haka mun samu ci gaba ƙwarai da wannan. Kuma an samu aikin samun wutar lantarki da kwari da yawa. Kuma mun tuto mun tarar da asibitin Aminu Kano. Lokacin na zo gwamna, kafin na zo gwamna Idris Garba shi na karɓa hannunsa, ya siya da gwamnatin tarayya shi, kuma za ta buɗe asibiti a hankali. Kuma na san asibitin gwamnatin tarayya in ka je za ga irin su asibitin Zaria, duk yawanci Ba lallai 'yan Zaria ne a wurin ba, 'yan kudu ne, Inyamurai, Yarbawa, waye, duk su a kawo a wurin saboda su ne da ilimin. So da na tashi zan na ce masa da Babangida, ni ba na son a biya ni diyar, a biya gwamnati diyar, a gyara min asibitin Aminu Kano, a yi kashi na ɗaya, a yi kashi na biyu, a yi kashi na uku. Ya ce na ka samu kuɗin zaka? Na ce a kuɗin za ku ba mu na wannan. Ya ce a kuɗin za biya ka bai kai ma ka gama kashi na ɗaya ba. Na ce ranka ya daɗe, ga mutanen Kano suna son ka ba, ka zo taro ka ga yadda aka fito aka tare ka aka yi waye, ai yanzu ka zama jihar ka ce. Shikenan ya yi approving, ya ce a je a yi. Saboda haka da na tashi ni kuma sai na kira wata kwamishin mu, na ce ke ya za ya zama duk ma'aikatan na 'yan Kano ne? Ta ce a ranka da na samu bayani cewa sai dai ka mai da asibitin Murtala ya zama teaching hospital. In ya zama sai mai training yaranmu da nurses ɗinmu da doctors ɗinmu, sai ya zama train a nan. In ka zo ka buɗe Aminu Kano, sai mu kwashe su daga nan sai mu kai su can.
sai a kai su
Kaga ba zancen neman ɗaukar ma'aikata sabi. Saboda haka muka yi haka, muka ce me ake buƙata? Aka ce wajen miliyan 10 ake nema. Muka bubbuga ina samu miliyan 10 mu gyara masala asibitin Murtala ya zama teaching hospital. Muka yi haka kuma Allah ya sa Allah ya taimake mu. Da aka zo budewa aka ce za a ba mu ma'aikata, gaya minista na Abuja na health, na ce to muna da ma'aikatan mu duka, za a yi transferin nasu a kawo su nan. Abu ɗaya ne kawai ban ba, ma'aikatan da suke masu gadi a wurin yawanci 'yan Ibira ne. Sai shi kuma ya dabara sai ta kawo mutanensa a wurin. Su ne kawai zaka je za ga in ka je masu gadin ba 'yan Kano ne, amma duk nurses, duk doctors, duk wane ne za ga 'yan Kano ne a wurin. Kuma ba haka ake al'adar as teaching hospital ba haka ake ba, amma mu Allah ya taimake muka wannan kabilancin muka samu haka din. Kuma na ebi doctors sun kai ko 20 ko 30 da haka da wani abu, muka kai su Rasha, waɗansu muka kai su Ingila, waɗansu muka kai su, duk suka yi training suka dawo. Yanzu a nan asibitin suke aiki. Waɗansu zama su ne the best doctors a Nigeria, kuma su suke kula da wani. So mun yi abubuwa da yawa da Allah ya taimake muka yi wa Kano. Kamar misali a gidan Aminu Kano, Mambayya House kenan. Ni na je na gaya President Babangida ce ranka ya daɗe, Allah ji kan Tafawa Balewa ya rasu, amma an masa wani farfajiya ko wani gini a inda kabarinsa yake, an yi makaranta, an yi library, an yi waye, kuma mutane suna amfana, kuma ya kamata a Aminu Kano irin wannan a gidansa. Sai ya ce ta babu fili a gidansa. Na ce a'a, na yarda duk filayen da suke nan baya da gidajen da suke nan duk za mu ganin gwamnatin Kano za ta saye su, za ta biya su diya, kuma za ta relocating nasu to wani wurin. To shine muka yi haka da su. Na zo mutanen Kano aka tara su, aka biya su diya, suka ji daɗi, muka ba su filaye a nan Goron Dutse. Haka dai to Allah ya taimake muka yi wannan. Ita ma mai girma President Babangida ya zo, na ce to ranka da kuɗin aka ce 96 136 million ne za a gina wurin gabaki ɗaya, duk wannan ginin da komai. Ya yi transferin kuɗin to ofishin SSG, SGF. Shi kenan aka zo Allah ya sa aka yi mana abubuwa da yawa mun sa a Kano, kuma mun amfana, kuma ya taimaka mana ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, masu kallon mu, a kamar da na gaya muku, wannan nasarori ne da aka samu lokacin da ana kan gwamnati, musamman a lokacin da ya kasance gwamnan Kano. To ranka duk da mun ci lokaci da yawa, amma dai zan so a matsayinka na wanda Allah ya baka dama kai sanata har sau huɗu. Akwai tarin abubuwa da aka yi wanda kuma a wannan lokacin za a iya cewa kamar salon mulki zai canja. Da ka jagoranci Kano gaba ɗaya, yanzu kuma kamar wani yanki ne aka ware aka ce za ka jagoranta. Akwai nasarori da dama na san da aka samu a lokacin da ka zama sanata. Ko za mu ji kaɗan daga ciki?
To na farko dai na gode Allah ma da na yi sanata ɗin. Amma sau wajen biyu uku ana kira na zo kai sanata. Da yarintata da kuma da sana ma dai ba yaro ba ne ne. Amma dai duk da haka sai ce ya mutum ya yi gwamna kuma zai dawo baya a kasa kanan gida uku. Da ya mulki Kano gabaki ɗaya, kuma yanzu a raba ta gida uku a ba kashi ɗaya. So an kira ni sau biyu, shekara kusan 8 ana kira na in zo na yi.
Bayan ka gama gwamna kenan?
Eh, bayan na gama gwamna an fara wata siyasar ma an zo an yi ta. Waɗansu na gwamna, mu kuma an ce mu zo mu nemi sanata. Na ce masa kai ni ba zan nemi sanata ba, ina da jiha guda uku, a yi local government a jiha gabaki ɗaya a zo a raba ta a baka kashi ɗaya ka riƙe kaza kaza kaza. Sai na ganin kamar wata ci baya ne.
Sai na shiga sanata ɗin, sai na ga ashe alheri ne. Because ina gwamna bayan da wata hidima da zan iya yi da ta shafi gwamnatin tarayya ko wani abu da zan yi da zan zama cewa zan sa baki in hana ko in sa a yi a gwamnatin tarayya, sai a sanata. Saboda haka Allah ya taimake na zama sanata. Na zo kuma na gane cewa na nuna, ni na fara nuna mutane yawanci sanata ba wai ya je aiki a majalisa ba ne ya surutu ya faɗi abin da ya kamata. A sanata wanda ya kamata ya zo ya ayyuka ne, ya taimaka al'umma, ya taimaka gwamnatin jiha. Saboda haka a nan ma sai Allah ya taimake ni, sai na zo na ta yin aikace-aikace. Rijiyoyi ne na ruwan sha a ƙauyuka suna tambaya ta a yi musu, makarantu ne, asibiti ne, wajen koyar da sana'a ne, tura yara karatu, ɗaukar yara aiki, duk sai na zo ina yin haka.
Masha Allah.
Sai ya zama ni ma ɗan ƙaramin gwamna a Kano ta Kudu. Saboda za a yi aiki, za kuma a samu abin da ya kamata al'umma su amfana. Kuma mun yi haka da dama. Yaran mu, abin da ya shafi misali irin koyar da sana'a ta babura, mun sai babura da yawa a cikin shekaru na wajen da na daɗe a Senate. Na ba da babura sun fi 1,300 a wanda muka raba mutane, waɗansu je su yi haya da shi, waɗansu su yi kasuwanci, waɗansu kuma su yi da abin da ya dace su yi da shi. Mun sai motoci sun fi 200 wanda muka rarraba ciyamomi na jam'iyya ko mutane haka daban. Mun gama zaɓe su je su yi sana'a da su, suna ɗaukar fasinja, suna samun kuɗi.
Masha Allah.
Kaga duk wannan shi ma hanya ce ta wannan. Mun yi kuma asibitoci. Ina da local government 16, amma asibiti health center kenan mai gado wajen 30, muna da su guda 18. A Bunkure mun yi asibiti guda biyu, a Gaya mun yi asibiti guda biyu, shine ya baka wannan 18 kenan, 16 ga biyu, 18. To haka muka zo muka yi makarantu na boko da na islamiyya. A boko dai mun san mun yi ajujuwa sun kai block block sun fi 250.
Masha Allah.
Kuma kowane block za ka same da aji uku ko da ofishin malami. Kuma in ka duba duk inda ka je ga gini na Sanata Kabiru Gaya a Kano ta Kudu, ka san cewa Sanata Kabiru Gaya ne wannan. Kuma hayan suna nan, kuma suna nan garo. Kuma duk inda muka yi aji za mu kai mata kujerunsu da na malami da na yara da ake koyarwa. Haka muka rinka yi a ko'ina. Kai, ba ma Kano ta Kudu ba, duk jihar Kano ne ma jami'a, duk jihar Kano gabaki ɗaya, kowace local government ta samu a taƙaice aji uku na makaranta a garinsu.
Masha Allah.
Misali ko ka ɗauki Kunci, kaga dai ba a Kano ta Kudu bace, Kano ta Arewa ce. Ko ka ɗauki Gezawa, kaga ita ma ba Kano ta Kudu bace, Kano Central ce. Ko ka ɗauki Cimbinni, haka muka yi waɗansu abubuwa. Saboda haka wannan abu da yawa mun taimaka wajen makarantun nan, an amfana, kuma mun tura yara ƙasar waje karatu. Ko wanda har yanzu ma yana London, daga goya je ya yi masters, ya yi sai ya yi doctorate, daga doctorate yanzu ya zama professor.
Alhamdulillah.
Yana aiki a nan da dama, da 'yan Garko, da ɗan Rano, da ɗan Takai da sauransu dai haka, har da Rogo. Mun tura yara sun je ƙasar waje sun yi karatu.
Masha Allah.
Muna sanata sun yi masters, waɗansu sun yi doctorate degree, kuma duk ci gaba ne aka samu.
Alhamdulillah.
To banda irin wannan, mun koyi wata abu da nasu ba na so in ga mutane suna zaman banza bayan an yi damuna. So da kuma na gane sa'a, Allah ya taimake ni, Kano ta Kudu an samu rafi, rafuna da yawa sun bi ta cikin ƙasar Kano ta Kudu. So da aka san tun daga Kano River ga ribobin nan, duk inda ake muna da dams, mu zo mu musu introducing, mu kawo musu yin noman rani mana. To waɗansu ba su gamsu ba. In na raba injin noman ranin kuma zan je har gona maka tuƙa-tuƙa wannan yar tube well. Amma sai mutane sai ka musu rijiyar kashe kuɗi, ka kuma ba su injin, sai da injin su je su yi aure. Da daman su mun yi haka da su, ban har na ringa fushi dai, na ce na daina barwa. Ƙarshe mutane suka yarda cewa abun nan fa sana'a ce mai kyau. Akwai wani gari da je sai da ba wa shi mutumin rance, na ce a publicly cikin tare ce ga aran 100,000, amma bashi na bashi. In ya kyauta ya abin kirki ya biya ni, sai in sake ba wani shi ma 100,000 ya yi. Ai mutum na da ya kawo 100,000 ya je noma da taki da komai ya samu, sai da ya samu 300,000 bayan ya gama noma.
Masha Allah.
Sai kowa ya gane abin na da amfani. Sai aka zo ma yanzu sai aka ce ai ranka ya daɗe, mu injin noman ranin ma ka ba mu, karkai mana wannan rijiyar.
Kuɗin rijiyar za mu je mu haƙa da kanmu. Ka ba mu wani injin noman ranin. Na raba injin noman rani ya kai 6,000 a Kano ta Kudu.
Masha Allah.
Wata lokacin wata unguwa ce ma, ba lokacin ba ko ɗan ƙauye, zan ba su 100 injin noman rani 100, wani 200, wani 150. Ko in ka ɗauka a Kadiri, ƙasar Ajingi ce, na ba da injin noman rani ya fi 100 da wani abu. In ka ɗauki Yaryasa a Tudun Wada take, na ba da injin noman rani a bakin kogi da suke ya fi guda 100. Haka in ka burare da yawa, duk yawancin lokacin na ba su 200, 250, haka an rarraba.
Masha Allah.
Saboda haka wannan sai yasa yanzu mutane suka samu dama suke noman rani. Yanzu ka ɗauki kamar Gaya, a Duddurin Gaya mu muka buɗe ta. Na ba mutane injina sun sayar, sun yi aure, waɗansu sun ƙi kulawa. Daga baya sai gashi yanzu kuma yanzu ka je wurin duk gaba ki ɗaya kana shigowa sai ka ɗauka hanyar Kura ce ko Kadawa. Ko ya zama kore. Mutanen abun takaici, lokacin mutanen wani garin ne ma suke zuwa nan Gaya samu filin su noma, su noma rani, su arzikin su a wurin. Saboda haka mun ƙoƙarin taimaka mutane a nan ta wannan sana'a. Mun yi hanyoyi da yawa da babu su a da.
Masha Allah.
Mun yi tallafi. In ka ɗauka yanzu hanyar Tudun Wada Ɗan Kaɗe, daga hanya ce daga Kwana Ɗan Gora ta tafi har Tudun Wada, za ta je har Doguwa, inda hali ma har ta tsallaka ta je wannan Saminaka. To amma mun fara kuma muna gwamnati mun yi tafi kilomita 10 wani abu, ta wuce Tudun Wada ta shiga hanya. So kuma hanya kyauta mai kyau, tunda na ba sanata hanya ta rufe. Mun aka ba ta rufe ba aka daina yi. Inda dole sanatan da ya hau sai ya ba da gudunmawa, ya sake sa kuɗi da za a wannan aiki. To mun yi hanyoyi da yawa. In ka ɗauka tun daga Kwana Ɗan Gora dai ta tafi zuwa Ƙaraye, da Ƙaraye ta tafi Rogo. Ta ma bayan mun bari an daina kwaltar, amma an da Ƙaraye zuwa Rogo sun yi ɗan nisa. Amma sauran wurare duk mun yi faci, mun yi aiki. Hatta da Ƙaraye zuwa wannan garin hanyar Gwarzo. To kaga duk faci mun fafaci hanyoyin nan. Haka wurare da dama, hanyar ka ɗauka daga Kiru ka tafi zuwa Madobi, ita ma mun yi aiki a nan. Hanya da dama waɗansu wurare mun yi gadoji, mun yi abubuwa da yawa. So amma in dan maka bayani wata da yawa zai ɗauki lokaci. Amma dai mun yi aiki da dama da muka gode Allah. Mun yi stadiums har guda uku, ɗaya a Gaya, ɗaya a Rano, ɗaya a Tudun Wada. Amma dai Allah bai nufa mun ƙarasa su, muka bar gwamnati. Muna fata Allah ya ba da iko nan gaba a ƙarasa su.
Alhamdulillah. To ranka daɗe, a dukkan nasara tana tare da ƙalubale da kuma jarraba ta Ubangiji. Na san a cikin rayuwa a shekarun da kai akwai abubuwa da dama da suka faru. Akwai wani lokaci da za ka iya tunawa wanda ka taɓa shiga wani ƙalubale wanda ya ƙara taimaka ma, ya ƙara mai da kai mutum har yau ka zama jagora kuma shugaba, uba, wanda mu muke kallon ka matsayin wanda muke kallon wasu abubuwa da kake na rayuwa wanda da yawa al'umma suke kwaikwayo?
To na farko dai mun gode Allah. Akwai abubuwa da yawa wanda za ka yi mutane za su yaba, waɗansu kuma kana yi ɗin ba za a yaba ba. Amma dai sai ka ci gaba da yi don kawai kana neman amfana na al'ummarka su amfana tsarin. Saboda haka yanzu ka duba akwai inda duk muka je muka ayyuka da dama, mutane sun gode, waɗansu kuma mu ma da namu kuskuren ba mu yi tallan aikinmu ba. Mu mun ɗauka duk abin da kai kayi don Allah ka taimaka mutane. Amma siyasa abin da ake so shine idan ka yi rijiya ka yi tallanta, kowa ya san ka yi rijiya guda ɗaya. Zan iya tuna na taɓa zuwa wani gari a Akwa Ibom, mu manya-manya irinmu dai mun kai mu wajen 30 aka gayyata. Aka sauke mu a wata ƙatuwar hotel, aka kashe kuɗi mai yawa. Aka gayyato gwamna da mutanensa duk suka zo. Wani mutum ne rijiya ƙwaya ɗaya ba, ƙwaya ɗaya. Ni a lokacin ma na yi tafi 400. Na je rijiyar ƙwaya ɗaya ce, rijiyar gabaki ɗaya misali ta kai miliyan 1.5 ko ma miliyan 10.5, amma ya kashe hau miliyan 30
wurin gayyato manyan 'yan siyasa.
wajen gayyato Manyan mutane da sa a labarai da waye. To irin wannan ake so a siyasa wai. Ni kuma na ganin ba shine siyasa ba.
Wani zai je zai raba ɗan kuɗi duka bai kai miliyan 2 ko 5 ba, amma ya tara duniya ya nuna musu an mutum dubu naira 500, 1,000, 2,000 a raba mutane. Duk wannan shi ma ba shi ne siyasa ba. A siyasa wai ka nemi ka burge mutane, ka bar Allah ya maka tallan abubuwanka. Mu kuma mun yi, kuma Allah ya sa mutanen Kano ta Kudu ko yanzu ka tambaye su za ka ji sun san mun yi musu, mun taka musu rawa. An yi abubuwa da yawa da muka taimaka al'ummarmu, ko muna alfahari mun yi hanyoyi da rijiyoyi da makarantu da waye duk an yi. Wajen koyar da sana'a ma mun yi. Mun je makarantun islamiyya mun giggina. Wajen koyar da sana'a shine mun yadda muna son matanmu da mazanmu da yaranmu su samu sana'a, shine muka yi wani ɗaki ƙato guda biyu kamar classroom muke koyar da sana'a ta kafinta ko ta welda, kai har ta mai su gyaran gashi na mata salon, duk mun yi irin wannan. Saboda kaga abu ne muka yi mai kyau kuma muka taimaka. Da mu ɗaya shine wani garin mutanen ba su yawa ba. Allah, akwai wani malami yana nan da ransa yanzu. Na je na kai aka yi masa sola a wurinsa, 'yan makaranta suna karatu, yara 200, 300 suna cikin wannan sola ɗin tana haska, suna karatun Arabiya da hadda. To so da haka wannan abubuwan shi ya jawo haka take ta. So a nan garin akwai malamin aka je a gaya masa ai ga Kabiru Gaya ya fito neman gwamna. Sai ya ce kai, shi lokacin da Kabiru Gaya gwamna can bai samu irin wannan fitila a makarantarsa ba. Saboda haka shi yanzu abin da ya fi so kawai Kabiru je ta sanatansa, amma ban da gwamna.
Allah sarki.
Aka zo aka bar labari har na jawo shinsa, na ce malam ya haka? Ya ce Kabiru ai a wannan na amfani ka nan ka samu nake samu kake samun lada, amma kai gwamna ya maka girma ba za ka tuna da mu ba. To kaga irin wannan abubuwan sai ga da farko za ka kamar ba daidai ba ne. Kuma kamar waɗansu wurare mun yi hanyoyi da yawa, waɗansu mun fara ba mu iya gama ba har aka kore mu, waɗansu kuma mun yi sun amfana da dama. Saboda haka akwai hanyar da an fi shekara nawa tun da aka buɗe kai jihar Kano ma ba taɓa tuna hanya an yi ta ba, amma mu Allah ya sa mun tuna, mun mata birji, mun fara gyara ta, mun mata komai. Saboda haka a gaskiya mun yi abin da mun gode wa Allah. Kuma mun yi irin wani training na yara. Yara aka samo computers ake ba su kwamfuta kamar 200, mun yi wani ya kai sau uku ko sau huɗu. Kaga yara sun fi 600 kenan. Za ka ba su computers sai su je su yi training na yadda ake in kana yin kai ko riga kake ɗinkawa.
Za su zama graphic design saka da su.
Sai ka ɗauki hoton, sai ka sa ta a social media, sai ka talla sunan kaza ga kaza kana sayarwa, ga waya za a same ka, in ma waina kake yi sai a yi maka haka. So duk wannan abin ya burge su ƙwarai da gaske, kuma yara sun koyi sana'a yi. Kuma mun raba wannan computers, mun yi a Rano, mun yi a ina ne, kowace local a jihar Kano mun raba irin wannan computers ɗin.
Masha Allah.
Na.
To alhamdulillah. Mai girma sanata, akwai matasa da suke ikirarin kawo sauyi a siyasance, wanda kuma suka shigo suke ganin kamar irinku da kuka ba da gudunmuwa a baya da kuma irin foundation da kuka wa ita kanta ƙasar, suna ganin kamar akwai kuskure, su suna ganin kamar su za su iya kawo wannan sauyin. Wace shawara za ka ba su a matsayinka na uba kuma wanda ka yi gwamnati a can a wani lokaci da misali bayan kun yi aka zo aka rushe aka dawo wata sabuwar siyasa kuma ita ma aka dama da kai kayi jam'iyyu da dama, wani irin shawara kake ganin za ka ba su?
To na farko dai babbar shawara ɗaya ce, banda na 'yan siyasar, na mutane. Su 'yan siyasar su yadda Allah ne yake ba su mulki, kuma ya ba su mulki ya ɗora musu hakkin al'ummar wannan wurin a kansu. Amma wata yanzu abubuwa da dama sun canja, duk wanda ya samu mulki ƙoƙari yake yi kuɗi. Su kuma 'yan siyasar abin da ya dame su, shi wanda yake mulkin nan ya ba su kuɗi. Zance ya je musu ruwan sha a garinsu ko a waye ko a menene, wannan yanzu ba shi ba ne. To wannan abun akwai ban tsoro. Ka je ka yi rantse da Kur'ani an baka amanar mutane, ka zubar da amanar ka zo kuɗi kake nema. In ka samu kuɗin kuma ka wulaƙanta mutane, zaɓe ya zo ka ba su kuɗi a sake zaɓar ka. Su kuma za su sake zaɓa saboda ana cikin talauci. Za ga wani shi kansa mutumin zai sa ganye a kan shi yana yawo wajen ranar zaɓe, cika ga ni kaina na sayarwa ne, ka bani kuɗi zan zaɓe ka.
To ya manta wannan 1,000 ko 500 da aka bashi ya sai da rayuwarsa shekara 4 ka sake zaɓa wani. Shi kuma wanda aka zaɓe shi ya ba da kuɗi zai ce, a to na riga na ba da kuɗi kuma na zuba jari, kamar kasuwanci ne, ina neman hanyar da zan mai da kuɗina ne. Saboda haka shi kuɗinsa yake so mayar, ba taimaka al'umma ba. Saboda haka ina kiran matasa yanzu da Allah wanda suke siyasa su duba cewa Allah ne ya ba su iko, ya ba su mulki, kuma su yi tunanin cewa gobe zai tambaye su.
Masha Allah. To da ƙarshe, ban san ko kana da wata shawara kuma da kake so ka bayar as a word of legacy, wani abu ga society wanda ko bayan ranka wannan maganar za ta yi wa matasa amfani, wani kira ko kuma wani abu wanda yake damun ka yanzu wanda kake so al'umma su gyara ko kuma su canja rayuwa wanda zai iya taimaka musu.
Ha, ta rayuwa ai kasa biyu ne. Wannan faɗa da ɗan siyasa ya yadda cewa an ba shi amanar mutane. Mutanen kuma su yadda cewa an ba su, sun ba da amanar su ga wani. So zancen ka zo ka ce a'a, kai kuɗi za ka iba na, kuma kuɗin za a iba na mutane ne. Kuma ka zo ka misali za ka yi wa mutum rijiya a miliyan 10 take a wannan ƙauyen. Na ba da misali na ce yanzu rijiya ta sola mai sola gari a miliyan 10 a lokacin na ke ne ta miliyan 30. Na ce to na yi maka, amma wani sai ya zo garin bayan shekara 4 sai ya ba su miliyan 1 su raba duka. Kaga ya cinye miliyan 10.
Ƙwarai da gaske.
Sai sun ga a wannan ai ya fi Kabiru aiki, ya yi gashi ya kawo mana kuɗi ya raba mana. Sun manta rijiyar da suke nan ita suke shan ruwa. Kuma mutanen su kowa sai ya ɗauki rijiyar nan kamar wai ta sanata ce. A'a, ta mutane ce. Kamar na je wani gari na sa aka yi rijiya, har ma na sa aka ja layin ruwa daga jikin kan famfon na sola har zuwa cikin gidan mutum. Wata rana na zo zan duba, na zo garin kamfen, sai je duba rijiya. Sai ga ruwa na ta zuba a famfo, kan famfo ɗaya lalace, ana ta ruwa na ta zuba. Sai in ce haka, suka ce a ranka yadda rijiyar ka ce kuma famfon nan naka ne. Baka turo an gyara ba.
Suna jira.
Eh, sai na kira mutumin wanda yake, na ce yanzu Alhaji wannan kasa gyara wannan da baka da wannan rijiya, nawa kake kashewa kake sayan ruwa a gidanka na ɗayan garuwa ma? Ya ce yana kashe ₦300. Na ce to kan famfon nawa ne? Ya ce 500. Na ce kuma yanzu kasa cika 200 a kuɗin rana ɗaya ka siyo kan famfo ka sa. Kawai Kabiru Gaya bai zo ya sa kan famfo ba ya gyara muku ba, shikenan laifinsa. Na ce wannan ba daidai ba ne. In an baka abu naka ne, ka kare shi, ka kula da shi. Waɗansu mutanen kirkin har in aka yi musu rijiyar, saboda ana zuwa ana sace wannan somo na cikin rijiya, sai su kankare su rufe wurin, sai kuma su ɗauki mai gadi. Kaga mutanen garin sun kula da kayansu kuma suna amfana kan abinsu. Dama an baka abu dole ka kare. Ko kuma ka je ka sa sola da dare in ta mutu ba ta sa'a ba, sa'a ba, sai wani ya je cire. In kai sa tankin ruwa ka sa sola a sama, wani mara kishin gari sai je ya sace kansu.
Masha Allah.
Saboda haka wannan abubuwa muna fata da Allah mu yi tunani, Allah na kallon mu, kuma Allah ne ba mu shugabanci, kuma Allah ne yake mana jagora, kuma kyautata mutane su ma su taimaka wanda suka zaɓa ta hanyar za su yi al'umma su aiki.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da mai girma sanata. Amma a al'adar wannan shirin, ranka ya daɗe, akwai wasu mutum uku wanda muke ba wa kowa dama. Kana da wasu mutum uku a rayuwa wanda kusan cewa yanzu ka ma daɗe baka gansu ba, amma dalilin wannan shirin muke so ka tuna da su. Wasu wanda ko kuka yi karatu tare ko wata gwagwarmayar kasuwanci, ta yiwu ma wani ya rasu, iyalinsa in sun ji wannan za su tuna cewa ka tuna da mahaifinsu a irin mu'amalar da kuka yi, ko ta siyasa ko ta kasuwanci ko ta karatu ko wani abu makamancin haka. Muna so ka yi amfani da wannan damar ka tuna da mutum uku, ka ɗan faɗi wani abin alkhairi da ya faru tsakaninka da su.
To alhamdulillah, mutanen na da yawa.
Na'am.
Amma dai akwai wani dattijo, muna kiransa Yahaya Kazar Dawa. Rimin Gado yake. Shi gidansa Allah bai nufe shi ya iya yin zana ma. Wani wajen zanar ta cinye, har mata in tana girki da yamma ana hango ta abun a wajen girkinta. Amma mutumin saboda basira da Allah ya masa, duk inda muka je lecture taro shi zai fara magana.
Allahu akbar.
Saboda komai digirin ka, ko ni na yana digiri guda biyu, amma in yi lecture ya ninka ni sosai, kuma yana jawabi mai kyau yadda mutane za su amfana kuma su nuna suna ƙaunan mu.
Allah sarki.
Kuma Allah ya masa rasuwa. Da muka kafa gwamnati mun ba shi fili a Kano, kuma an ba iyalansa wannan filin.
Masha Allah.
Kuma na tabbata a lokacin ya taimakawa iyalansu. Akwai mutane da dama wanda suka yi mana abin kirki. Akwai wani dattijo, duk lokacin kamfen nan da muke yawo, kullum da shi muke yawo. Ni kuma rayuwata bana tafiya da samari yan uwana. Ina tafiya da dattijo wanda na farko zai hana mu yin abin da mu yarintar mu ta ja mu. Na biyu kuma zai sa muna ganin sa za mu riƙa tunanin bai kamata mu wani abu na yarinta ba. To gaskiya mun yi tafiya da shi sosai, kuma ya ba mu shawarwari har Allah ya zo karɓi ran shi. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. So da dama mutane, akwai 'yan siyasa ƙanana. Lokacin na fara siyasa ta, ni yaro ne na neman gwamna, kuma sai na ce to an haka ne manyan 'yan siyasan nan sun ga na yarinta da yawa, wata ba za su yi ni ba. Sai na je na ɗauko yaran su, irin su Babawa, irin su Hamza Isa, irin su Nadabo, haka dai yara da yaran manyan 'yan siyasa. Su suka zo muka haɗu muka yi siyasa. Na ce, "Ah, in dai siyasa ce, ai yaran ma za ka iya yi da su." Kuma muka yi da su. Na ce musu, suka ce mun to su shawara da ya su bani, duk digirin nan na guda biyu ko uku ko nawa ne, na ajiye shi gefe guda, na dawo level ɗaya iri ɗaya da su, duk abin da mu yi tare, mu ci abinci tare, mu hira tare, kaza kaza. Ni kuma na ce musu, ni kuma abin da nake so kowa ya yarda shi shine ɗan takarar gwamna, ba Kabiru Gaya ba ne.
Kai ma ka ba abin da suke so.
Kuma su ma suka yi, ni ma na ba abin da nake so, kuma suka zama kowa da muka tafi kamfen, mutum suka tura mutum ya je ya kwana 7 misali a Hadeja, ko gida bai zo ba. Ko wanda muka je yana Hadeja, yana shiga ƙauyuka, matarsa ta aihu, muka ce masa ma kada ya dawo gida, ya zama sa sai bayan suna ya zo. Mu muka hidima komai na sunan, aka zo tukunna. Haka irin wani abu mutum ya filin cewa tafiyan nan sassa haka mutanen ƙauyen an je duk haka muke so. Da haka shi yasa lokacin da muka zo gwamnati, shekarar farko mutum 770 muka tura maka. Shekara ta biyu mutum 650 muka tura maka. Duk wa'annan, duk kowace lokacin za ka samu mutum 20, 30 zuwa 50 mun kai su maka a jihar Kano fa. Saboda haka ga alhamdulillahi an taka rawa kuma an sa mutane a layi, kuma mun yi abubuwa da alhamdulillah za mu iya tunawa.
Masha Allah.
Waɗansu mun manta.
Masha Allah.
Ko acaɓa ɗin nan ni na fara ƙirƙiro ta a Najeriya ma ko Afirka. Don lokacin an hana ruwa ruwa, na ce na samu babura guda 100 aka raba su hire purchase. Na samu motoci guda 100 Kano Line aka raba su hire purchase. Duk wannan baburan sun taimakawa mutane. Kuma na zo ne musu rijista, don ba su da rijista, ne musu rijista. Har na tarar ina gwamna shekara 2 ina gwamna, ba ta ƙarasa wani shekara ɗaya rabi, wani president nasu na West Africa, saboda su ma sun yi rijista da muka ji Kano ta yi, su ma suka yi, suka zo su gaishe ni ina gwamna. So wannan abubuwa har yanzu 'yan okada da 'yan acaɓa da 'yan waye duk mun zama abokanai, mun zama 'yan uwa, ana abubuwa tare. Saboda haka mun gode Allah, mun yi abubuwa da za mu iya gode wa Allah a kai, kuma muna farin ciki da Allah ya ba mu ikon ma a yarinta ta ne gwamnan Kano, kuma na zo ne wannan sanata. Amma na yarda sanata, kuma ni a sanata da na je kusan kaɗan ne cikin mu gwamnoni suke sanata. Amma yanzu gashi mun shigo da duk gwamnoni, kowa ya gama gwamna sanata yake so ya zo ya yi, don ya zama yana da mutuncin ya yi gwamna, kuma yanzu yana da magana zai faɗa a ji a federal government.
Alhamdulillah. To ranka daɗe, akwai a Alhaji Ibrahim Umar Dawakiji, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ya yi ɗan majalisa a lokacin da kake gwamna. Ya alaƙa take tsakaninka da shi?
To na farko dai Allah ya ji kan Ibrahim Dawakiji, Allah ya gafarta mashi. Mun yi tafiya tare da su, kuma Dawakin Kudu ya wakilta, ya yi mana majalisa. Kuma akwai shi kansa tsohon chairman na Dawakin Kudu. Su suka same ni ina gwamna a lokacin ba lokacin gama ba ta ba mu, ita take karɓar kuɗin ta, ba ma riƙe kuɗin lokacin gama. Suka zo Dawakin Kudu suka nemi na ba su bashin za su yi kasuwar duniya a nan kwanar Dawakin Kudu. Wannan kasuwar mu muka fara ta. Dan Allah ya kawo Kwankwaso, shi ma ya ƙara nashi. Allah ya kawo waɗansu gwamnati suka ƙara, amma mu muka fara. Kuma bashin miliyan 6 na ga Dawakiji su approving a majalisa, Mu kuma ba da approval a je a ba su kuɗi. Aka yi da shi da local government chairman na wannan lokacin. Saboda haka shi Ibrahim Mutu kuma har muka bar gwamna har ya rasu, akwai kyakkyawar alaƙa ne da shi. Kuma muna tuna baya, muna meeting na tsofaffin 'yan majalisa na NRC. Mun sha zama da su kuma mun gode Allah. Na biyu akwai mai gidana, kullum zan iya tuna da shi, shine ya bani gudunmawa sosai a gwamnati. Ba wani ba ne kuma shine President Babangida. Kafin na zama gwamna gaskiya bai san ni ba. Ni na san idan shugaban ƙasa ne, amma shi bai san ni ba. Amma ya bani gudunmawa mai yawa a Kano. Kaga na gaya maka, Aminu Kano Teaching Hospital ya yi mana, gidan Malam Aminu Kano ya yi mana, Chala Gorge Dam da yake Ƙaraye. Na je na same na ce, ranka ya daɗe, wannan dam ɗin fa tun Audu Baƙo ake yinsa, ya ci gwamnoni 10. Ya ce, a ruwa suka faɗa suka mutu. Ce a ya ci dai gwamnonin saboda kowa ya tafi bai gama ba. Ni kuma gashi na zo an fara aikin, ya aikin baya lalace, yanzu kuma ban san yanzu zan iya ba, kuma bana son gama gwamna shi ma a sa na lissafi Chala Gorge ya cinye ni. Sai ya ce me kake so? Ce kawai ranka ya daɗe a kawo 'yan kwangilar za su yi mana aiki. Aka kawo Julius Berger, suka goge duk abin da suka goge, suka sake sabon aikin dam. Wannan dam ɗin yanzu shine na huɗu a Najeriya.
Masha Allah.
Kaga muna da Bagauda na biyu, wannan kuma na huɗu. To kaga wannan kuma kaga duk shi mana wannan. In ka ɗauka hanyar Kaduna zuwa Abuja da Babangida ya yi mana, shi ma duk mun gode akan wannan, shi ya taka mana rawa. Saboda haka ni ya mun gudunmawa mai yawa lokacin da ake wahalar abinci, 'yan siyasa muka ce ranka ya daɗe kaya fa sun tsada. Kwanon masara yanzu ya kai naira 5 ko 6. Saboda haka na ce a'a, ai ba zai yi ba. Na tafi a guje na samu Babangida, ce ranka ya daɗe gashi gashi. Ya ce to ya za a yi? Na ce ina da labarin Alhaji Ƙarai Garba Edi a soso ɗinsa manya manya ya tara hatsi da masara da waye da waye. Sai ce to a rubuta wasiƙa a je Garba Edi kayan nan da aka bashi ya siyo ya handing over to Kano State Government. Muka zo muka rinƙa bin kasuwa muna sai da kayan nan naira 4, naira 5. Saboda haka mu 'yan kasuwa kuma na kirawo su na zauna da su, suka yarda su rage, kowa rage price, kuma suka rage. Saboda haka wannan abin ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Kuma muna godiya President Babangida, kuma Allah ya ƙara masa lafiya, amma ya taka mana rawar da za ta yi mana amfani a Kano, kuma mun gode masa.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da tsohon gwamnan jihar Kano kuma Sanata Kabiru Gaya. Kuma alhamdulillah, kun ji irin dubun nasarori da ya samu da kuma irin abubuwa da ya yi a dama da Allah ya bashi da yadda ya taimaki al'umma. Kuma kun sani, a yadda na fuskanta a wannan interview da muka yi, ba mutum ne kamar mai son yayata abubuwan alkhairi da ya ba. Hakan ya jawo ya taƙaita bayani akan irin nasarori da kuma abubuwan da ya yi wurin taimakon al'umma. Alhamdulillah, ranka ya daɗe, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙara inganta maka lafiya. Mun gode da wannan dama da aka
ba mu. Murna, ina muku farin ciki na wannan ƙaton kamfani Tubeless da ake hira na dattijai da mutane suke rayuwa mai kyau.
Gaskiya ne.
Aka yada, ake yadawa. Allah ya muku jagora kuma Allah ya taimaka.
Amin dan ya
Muna yi farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya kawo ku.
Amin dan ya Rasulullah. To mun gode. A masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, ana kallon wannan shirye-shirye ne akan YouTube channel ɗinmu, kamar yadda kuka sani, Tubeless Media Concept, da kuma Facebook account ɗinmu, sai kuma wanda suke son shiga cikin group ɗinmu wanda za su riƙa ganin shirye-shiryen mu kai tsaye, za ku iya mana magana ta wannan lambar wayar ta WhatsApp. Ba a kira, sai dai a yi magana ta WhatsApp, 070 30 70 6346. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.